Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da dambarwa da cece kuce da saɓani mai girma da ya kunno kai tsakanin iyalan malam marigayi Sheikh Awwal Albani Zaria da ɗalibansa. Abin takaici, saɓanin ya haɗa tsakanin uwa da ɗanta. Ina nufin mahaifiyar Abdulrahman ɗan gidan Sheikh Awwal Albani Zaria. A ƙarshe ta fito a cikin wani bidiyo mai kimanin minti 25 a ganawar da aka yi da ita, ta ƙaryata abin da ɗan gidan Sheikh Awwal Albani Zaria ya faɗa, ko bayanin da ya zo na ƙaryata 'yar uwarsa game da da'awar cewa tana da ciwon hanta, wanda wasu 'yan uwa suka tallafa mata akan wannan ciwo, wanda hakan ya biyo bayan damfarar ta wasu maƙudan kuɗaɗe da aka yi, duka ya kore wannan. Ƙarshe mahaifiyarsa ta zo ta tabbatar da hakan. Duka menene ya zafi ake ta wannan cece kuce? To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan marigayi Sheikh Awwal Albani Zaria, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Na biyu, tun mutuwar Malam Awwal Albani Zaria abubuwa sun fara faruwa, duk da yake da farko abubuwa sun fara tafiya gari gari, daga baya sai wasu abubuwa suka riƙa fitowa ƙasa ƙasa cewa an samu saɓani akan ita kanta makarantar da ya bari, kamar iyalan Malam Albani Zaria ba su da wani hurumi a makarantar, hatta ɗansa an kore shi daga makarantar, wasu mutane ne daban suke da iko da makarantar. Sai dai ana cewa Malam Awwal Albani Zaria ya bar wasiya cewa duk abin da ya shafi makaranta ba hurumin iyalinsa ba ne, hurumi ne na al'amarin musulunci. Kamar dai malam ya bar cewa babu haƙƙi ga iyalansa a cikin abin da ya shafi wannan makaranta. Kusan in wannan magana ta tabbata haka take, kamar shi Malam Awwal Albani Zaria gabanin ya bar duniya ya yi ƙoƙari wa kansa sadaqatun jariya, ya yi ƙoƙari ya gina lahirarsa, domin kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suke faɗi wanda shi Malam Awwal Albani Zaria yana daga ciki, mutane da yawa idan sun mutu iyalansu suna manta da su, ba sa yi musu addu'a wacce ta kamata. Wani ma in ya bar gadon za a je a abin da aka ga dama da shi ne. Abin da ya fi kyau, mutum yana da dukiya ya tsaya ɗauki nauyin iyali, domin shi ma abin da Allah zai tambaye shi ne ran alkiyama, amma ya ƙoƙari wa kansa sadaqatun jariya yanda in ya mutu wani abu zai riƙa zuwa masa. Kamar malam yana ganin abin da ya hidimta ilimi ya sadaukar da shi ga addini, babu haƙƙi na gado ga iyali a ciki. Abin da ya shafi dukiyarsa tashi ce, to wannan ne iyali suke da haƙƙi na gado a ciki. To wannan shine abin da ya haddasa saɓani, yayin da su ɗaliban ƴaƴan Malam Awwal Albani Zaria suke ganin kamar cibiyar da ya bari ta ilimi wacce take fitar da kuɗaɗe maƙudai, kamar yadda su suka fahimta ta dalilin ɗalibai da ake karantarwa da abubuwa da yawa dai na hidindimu waɗanda wannan cibiya take yi da kuɗi, suna ganin su suka fi cancantar kamar da wannan haƙƙi saboda su ne iyalan Malam Awwal Albani Zaria. Wannan ya haifar da saɓani mai yawan gaske. Mun ji abubuwa sun faru waɗanda ba mu so suka faru ba. To ita ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Awwal Albani Zaria an fito ana magana cewa an damfare ta wasu kuɗaɗe, wanda mun gani da wasu mutane suka tallafa mata, har ma an faɗi cewa tana da ciwon hanta. Sai dai Abdulrahman ɗan a wajen Malam Awwal Albani Zaria ya zo ya musanta waccan magana, ƙarshe kuma gashi mahaifiyarsa ta tabbatar. Yana da matuƙar muhimmanci mu kawo muku wani ɓangare na maganar shi Abdulrahman ɗa a wajen marigayi Sheikh Awwal Albani Zaria, a mu haɗa da maganar mahaifiyarsa domin mu hukunci. Sai dai za mu fara sauraron maganar mahaifiyar, domin ita ce a yanzu ake ta magana a kai, wacce ta yi a yau ɗin nan ta tabbatar da hakikanin abin da ya faru na ainihin kamar rashin nuna ko adalci ko kula ta musamman ga iyalan Malam Awwal Albani Zaria da jarrabawa da yar gidan Malam Albani ta faɗa ta dalilin an damfare ta, haka zalika tana da waccan larura.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna miƙa godiya ga Ubangiji Allah a cikin yalwacewa tasa ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka na birnin Zazzau, ba don komai ba sai don tabbatarwa ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce ai fata bayyanu shine fata sabbatu, to wannan shi ya kawo mu. Da farko yau muna 2 ga watan Sha'ban 1446, wanda ya daidai ga 1 ga watan Fabrairu 2025 da safiyan Asabati a cikin birnin Zazzau. Ga mu muna tare da wata baiwan Allah wanda za ku ji daga bakinta. Tun shigowar mu gidan nan mun yi ta cire niƙabinta, ta ce a ita tana kan minhajin cewa fuska al'aura ne. To wajen mu roƙa mu roƙa, amma da ƙyar yardan Allah Ta gamsu za ta cire niƙabinta. Malama, lalura ne in tafizil mahzuwat. Allah ya taimaka a cire niƙabin don lalura. To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ɗakin taro da kuma masu kallon mu a sassan ƙasashe na Afirka. Mun tattaru ne ƙarƙashin bidiyon da muka ji Albani TV sun saka da babban ɗan Albani mai suna Abdulrahman Adam Albani Zaria. To shine muka zo takanas ta Kano domin mutane kiraye-kiraye ya yi yawa, in ce wato mutane sun shiga cikin wani ruɗani, sun rasa menene gaskiya. Can ɓarayin sun ce kaza, can sun ce kaza, to mutane sun shiga cikin ruɗani. To insha Allahu shine muka zo mu cire mutane a cikin ruɗani da yardan Allah. Da farko za mu so mu ji da wace ce muke tare a cikin ɗakin taro.
Sunana Sa'adatu Aliyu Adam. Ni ce mahaifiyar Abdulrahman, uwar gidan Malam Auwal Albani. Ni ce matar shi ta farko.
Na'am. Na'am.
Muna da 'ya'ya tara da su, da shi.
Na'am. Na'am.
Akwai Abdulrahman, akwai Abdulbarri, akwai Abdulwahid, akwai Abdulhalim, akwai Abdulhaq.
Na'am. Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar.
Sai a cikin mata akwai Aisha, akwai Jamila, akwai Mariya, akwai Halima.
Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Su ne 'ya'yan da kuka haifa da marigayi Malam Albani Zaria. Allah shi ya musu albarka.
Amin.
To mun ji a cikin wannan bidiyon da suka fitar a satin da ya shuɗe akwai bayanai da shi Abdulrahman babban ɗanki kenan ya yi dangane da gidan gabaki ɗaya. Shi ne muke so mu ji daga bakinki. Shin maganar da ya gaya gaskiya ne? In gaskiya ne duk duniya kowa ya sani. To shi ma in kuma ƙarya ne shi ma kowa ya sani. Yaya gaskiyan bayanan da ya yi da tuhume-tuhume da kuma ƙaryatawa da ya yi dangane da wannan bidiyon?
Maganar da ya fito ya faɗa duka ba gaskiya a ciki.
Duka maganganun
Dukkan maganganun da ya faɗa ba gaskiya a cikinsu.
je zuwa.
Magana Fatima da ya faɗi Fatima ba ta da larura.
Na'am. Na'am.
Fatima tana da larurar ciwon hanta.
An je an gwada asibiti an tabbatar.
An tabbatar tana da ciwon hanta.
Na'am.
Na kira shi na ce mishi Fatima ba ta da lafiya.
Shi wane kin ga kiran suna?
Na kira Abdulrahman na ce Fatima ba ta da lafiya.
Na'am. Na'am.
Tana fama da ciwon hanta.
Na'am.
An je an yi test, ya ce to in Allah ya kai mu gobe ta zo in je in kai ta asibitin da kaina in tabbatar da haka ne.
Na'am.
Ya ɗauki Fatima suka je asibiti.
Na'am.
Aka je aka yi test, ya kira ni a waya ya ce Ummi mun je mun dawo an yi test.
Na'am.
Ciwon nan an tabbatar haka ne. Na ce to shi kenan.
Na'am.
Amma ya fito ya ƙaryata ya ce ba shi.
To dangane da wanda aka damfare ta fa, shi ma wannan haka ne ko ba haka ba ne?
Damfarar Aisha gaske ne.
Na'am.
Tabbas an damfari Aisha. A wa'innan kuɗaɗe na oda da take kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Wa'inda take cinikayya da su za ta tura kuɗi a ba ta kaya, in ta kuma tura kuɗi a ba ta kaya.
Watan kasuwan online kenan.
Yawwa, ta waya.
Kasuwan oda.
Yawwa, oda. Ai kuwa a hakan matar sai ta tara maƙudan kuɗaɗen mutane da yawa ta damfare su ta gudu.
Na'am. Na'am.
Ta zo tana kuka tana Aisha ta zo gidana na ce lafiya, sai da ta ci kukanta ta gama na ce me ya faru, ta ce Ummi.
Ita wanda aka damfara Aisha kenan. Na'am. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Jarabawa ne watan sai labari insha Allah, a yi haƙuri. Haƙuri, a yi haƙuri.
Ta ce Ummi an kuɗin mutane an gudu da su. Na ce a garin yaya? Ta ce muna sayayya matar tana ba mu kaya.
Na'am.
Amma an gudu da kuɗin mutane da yawa, ba ni kaɗai aka yi wa ba.
Na'am.
Matar ta rufe layi, banki ta rufe, mun rasa ta inda za mu samu ta.
Subhanallah. Subhanallah. Na'am.
Na ce ki yi haƙuri.
Na'am.
Sai na tafi gurin Abdulrahman.
Na'am.
Na je na samu Abdulrahman na ce ka ji halin da Aisha take ciki.
Na'am.
Abin da ya fito bakin cewa iwa ya sa ta ohon mata can shi ba ruwan shi.
Na'am. Wata kin gaya mishi?
Na gaya mishi.
Na'am.
Sai ya ce shi ba ruwan shi, wa ya sa ta wannan cinikayya? Na ce neman halas ɗinta take.
Subhanallah. Wannan gaskiya ne.
Ba cuta take ba, sana'a ce.
Na'am.
Sai na kama hanya na fita.
Bayan haka kwana 2
Ya haƙuri, ya haƙuri.
da yin haka.
Na'am.
Kwana 2 da yin haka sai wata ta taso gab da azumi ta kira Aisha ta ce tana buƙatar kuɗinta.
Bara kenan, azumin bara.
Eh, shekara, in wannan azumin ya zo shekara ɗaya kenan. Ta kuma kira na ta ce Ummi, matan nan ta kira ni ta ce wallahi in ban bata kuɗin nan ba sai ta ebo min 'yan sanda.
Subhanallah.
Sai na ce ki ce mata ta yi haƙuri, ba za a yi haka ba da izinin Za mu nemi mafita.
Insha Allah.
Na ce bari in kira Asgar, shi daraktan makarantar Albani.
Na'am.
Na kira shi a waya. Ban ma ni da lambar shi gaskiya, neman lambar shi na yi.
Ta ba alaƙa da mu.
Yawwa. Sai na kira shi na ce ka ji abin da ke faruwa da Aisha.
Na'am.
Mutane sun gudar da kuɗin. Ga wannan ta taso. Mun rasa yadda za mu, shine nake roƙon alfarma. Ka ara mana 450,000. Sai ice ai ba komai, wannan ba matsala. Na ce to mun gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce gobe insha Allah zai akantan magana. Na ce to shikenan.
Na'am.
Kashe gari gari ya waye. Ina kiran shi a waya na ce mishi alƙawarin nan da ka ce mu zo mu ansa ga mu nan zuwa. Sai ya ce ai yau akantan magana ba komai. Ita Aisha ta ci jarabawa kenan. Na ce eh haka ne.
Shi wani akanta ɗin, me sunan akanta ɗin?
Kashiya suke ce.
Eh, kashiya, me sunan shi?
Malam.
Eh, kin manta to mu je suna mu je kina bayanin Aisha.
Eh.
Aka je ya bada kuɗi.
Muka je. Na kira kafin mu je muka kira shi muka ce Asgar ya ce ka ba mu kuɗi. Sai ya ce ai ya ci shi har ya bai yi sainin ba ku ba. Na ce to ai ya gaya mana har ya nuna jarabawa ce kamar kaddara ta faɗo mata.
Tausaya.
Ya tausaya mu kuma sai na ji daɗin abin ashe ba haka ba ne.
Subhanallah.
Sai na kuma kiran shi ice bai sa hannu ba, kin ga tunda bai yi sa hannu ya yi sainin ba dama in ba ku kuɗi. Na ce haka ne. Sai na kuma kiran Asgar ɗin shi darakta ɗin. Sai na ce mishi to ka ji abin da accountant ya ce. Ya ce eh ai da Aisha tana koyarwa a makarantar ne da sai mu ringa cirewa a albashinta.
Subhanallah.
Tunda ba ta koyarwa a makarantar ba zai yi mu ɗauki kuɗi mu bata ba.
To shi makarantar nan wata makaranta ne wannan kafin ki ci gaba, wata makaranta ne da tana koyarwa a ciki?
Makarantar shi mahaifin nata Albani.
Makarantar da shi ya gina da kanshi.
Shi ya gina da kanshi, su suke wannan tambayar.
Subhanallah.
Sai na ce to, na ce ya ce min inda tana koyarwa ne za su ciri kuɗin nan su bayar. Don su ringa cirewa albashinta. Ita a makarantar mahaifin nata tunda ba ta da shi sai dai ta kawo fili ko gida.
Shi collateral kenan.
Eh, sannan za mu bata. Na ce Aisha ba ta da fili ba ta da gida, amma ni mahaifiyarta na tsaya mata.
Allahu akbar, uwa ta gari kenan.
Eh. Na ce ina da takardar gida da mahaifina ya ban mana muka mallaka, zan kawo muku ita. Ya ce eh ba komai a kawo, za a bayan. Na ce to shi kenan. Sai na taho har na tafi zan kai takardar, sai wata zuciya ta ce a'a ‘'ya'yanki suna da haƙƙi su san abin da ke ciki su mazan. Sai na shiga gidan na tattaro yaran gaba ɗayansu da Abdulbari da Abdulhalim da Abdulhaq da Abdulwahid.
Na'am, su huɗu.
Daman su huɗu suke da mallakin gidan saboda tun farko Abdulrahman ya cire kanshi.
Na'am, na'am.
Sai na je na same su na ce to ga abin da Asgar ya ce min. Ne kuka na tuna da mahaifinsu da shi ba zai wulaƙanta su.
Gaskiya ne, ya haƙuri. Za ka ji kamala Albani Zaria. Ya haƙuri.
Na ce ba komai, yarinya ta ɗaya tana sharan hawaye tana ban ruwa ina sha tana shafa min ƙirji na tana Ummi dan Allah ki yi haƙuri.
Sarki.
Na ce ba komai.
Ya haƙuri.
Na haƙura. Sai na ce to kun ji, sai suka ce Ummi ba za a yi haka ba, za ki ba da takardar gidanki ba. Ai akwai gidan da muka gada suna haya da shi.
Su makarantar suna haya da
Suna haya da gidan nasu.
Na'am.
Sai ya ce to duk shekara suna ba mu 250,000, me zai sa mu sa hannu a takarda mu kai musu su ringa su cire kuɗin a ciki na shekara biyu su ara mana Wannan mafita.
Kun ga 500,000 kenan.
Har ina ce Asgar in ba ku ba da kuɗin nan ba zai zama matsala, kuma wallahi matsalar nan za ta shafe ku ba mu kaɗai ba.
Na'am.
Muka je ofis ɗin, muna zuwa sai na je na samu accountant ɗin da aka haɗa mana, ya ce ga abin da Asgar ya ce zan kawo wani kadara ko takardar gida.
As collateral.
Eh. Na ce to gashi mun zo da shi, ya ce eh haka ya ce mun, in ji accountant ɗin. Sai na ce to gashi mun zo da takarda, ga ta gida ga ta yara.
Ai haƙuri, ai haƙuri. Matakin nasara ne insha Allah. Haƙuri. Mun ba daɗi sai an daure.
Muka zo da ita, eh, na ce gashi, to ku zaɓa, in ta gidan ce za ku ara mana kuɗin ku ɗauka, in kuma
Kuma ta gidan haya ne, to shi ma ɗin su karɓa su biya shekara 2 sai su ba 500.
Na ce in kuma na yaron za ku ansa, buɗewar bakin sai suka ce ba su son ko ɗaya daga ciki.
So waye ya faɗi wannan magana?
Asgar ɗin ya kira waya ya ce ba su son ko ɗaya daga cikin wa'annan takardun.
Ya kalli girman ki a matsayin ki na matan malam ya Subhanallah.
Accountant ɗin ya gaya, eh.
Kuma kin ji muryar shi?
Na ji muryar shi, ya ce sai can muna zaune sai ga Abdurrahman ya shigo.
Subhanallah. Wata sun kira sun gaya mishi kenan.
Suka kira Abdurrahman suka gaya, muna zaune sai ga shi abin da ya gaya musu. Abdurrahman shigo ya ce an zo guri su Abdulbar suna ta hayani, ana ta faɗa a gurin.
Shi in ji Azgar ya gaya ma
Ji Asgar ɗin ya zo ya gani ana ta faɗa a gurin. Sai Abdurrahman.
Sannan sannan ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai Abdurrahman yana shigowa da ya kalle mu gaba ɗaya.
Da ke da ƙannin shi, sauran ƙannin shi. A haƙuri.
Yana zuwa yana kallon mu gaba ɗaya.
A haƙuri.
Zai ce, "Ummi, tashi ki fita." Sai na ce, "Ina zani? Me aka gaya maka?" Sai ya ce an ce ni kuna ana ta faɗa a gurin. Sai na ce ba faɗan da muka yi a gurin. Kaji kaji, ina gaya mishi ya ki tsaya ya saurare ni. Sai na buɗe baki na ce, sai ya buɗe baki ya ce in kun zo ansa kuɗi ne akan makaranta da ba ku, su saki gidan.
Gidan da suke haya kenan.
Eh, wai su saki dan ka a ba mu kuɗin.
Subhanallah.
Sai na ce to shikenan, ni kuma wallahi sai sun saki gidan.
Inda ba gidansu ba ne.
Eh, ba gidansu ba ne, tunda ka faɗa su saki dan kar su ba mu kuɗi, to sai sun saki gidan.
Kamar da shi ma makarantar ba makarantansu ba ne.
Ba makarantar su bace.
Haka yake, na'am.
Shikenan sai na ce sai ka an so mana gidan, ya an so gidan, yanzu ya danƙa ma yaran akan 450,000 da za su ba mu. Gwamma su ba da gidan, duk inda za mu je mu samu kenan.
Subhanallah.
Ana cikin haka sai sarki na ji labari.
Na'am, na'am.
Ya kira Aisha ya ce ta turo da akan namba, ya tura mata 450,000 ɗin a take.
Masha Allah, kaji mutumin kirki. Na saka mishi alkhairi. A haƙuri, haƙuri. Na'am.
Kuma na kicin.
Haƙuri. A haƙuri. A haƙuri. Nan. A haƙuri. To a cikin sirkan naki wanne ne ya ba da nan kuɗin? Tunda sirkan akwai yawa. A haƙuri.
Ibrahim.
To Allah saka. To Allah saka alheri.
Ibrahim.
To mu je zuwa muna ta sukuwa dai.
Eh.
Na'am.
Shi ya ba da wannan kuɗi.
Bayan ya ba da wannan kuɗi.
Yana ba da kuɗi na sai na ji wani farin ciki mai daɗi, sai na ji duk wannan baƙin cikin na lokacin ya tafi.
Allahu akbar.
Na ce Allah na gode maka.
Ɗaliban malam sun kasa biya.
Sun kasa biya.
Bayan makarantar da gidan duk ba nasu ba ne.
Ba nasu ba ne.
La ilaha illallah. Mu je zuwa mama. Daga nan
Muna dawowa gida. Can gidan Albanin muka shiga muna zaune. Sai ga Abdurrahman ɗin ya biyo mu.
Na'am.
Ya buɗe baki yake cewa to wai da suke cewa makaranta ta ba su kuɗi, ta ba su kuɗi, to waye ya ja musu? Ai ubansu ya ja musu.
Shi Abdurrahman ne ya ce ubansu ya cuce su da yi waƙafi kenan.
Shi da bakin shi ya ce ubansu ya ja musu.
Shi ya fassara
Eh, shi ya ja musu duk wannan matsala, ai shi ya ja musu.
Albani ya cuce su da yi waƙafi kenan ko kuwa me yake nufi?
Eh. Albani ya cuce su, shi ya waƙa ya ɗauki dukiyar shi duka ya bayi waƙafi.
Subhanallah, subhanallah. Na'am.
Na ce wannan wata irin magana kake? Ya ce a magana gaskiya ne man.
Na'am, na'am.
Ya ce to shi kenan.
Na'am.
Abdurrahman shi wannan magana ba Aisha ba.
Na'am, na'am. To bayan wannan abu ya faru duka kenan, duka Darul Hadis tun daga kan shi Asgar da shi Abdulrafi'u duka ba wanda ya taimaka da ko sisi har zuwa ƙasa.
Babu.
Fa iyazu billah. To Allah shi kawo mana mafita malama. To sai daga ƙarshe, tun dai na ga dai da kina ta kuka tun zuwa muke ta kuka, gashi har muna firan ma kina kuka. Wani saƙo kike da shi wanda ke so ɗaliban malam na duk duniya duka su sani?
Duk san halin da suke ciki, abin da Abdurrahman ya zo ya faɗa duk ƙarya ne, ba gaskiya a ciki.
Na'am.
Kuma shi Abdulhalim ɗin da yake magana a kan shi, yake cewa yana cin shi ake ba kuɗi, yana cinya kuɗin abincin yara.
Na'am. Na'am.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Wannan ƙarya ne.
Na'am.
Sabida mahaifin shi abin da yake so ya yi karatu, abin da yake ce Abdurrahman ka tsaya kai karatu, kai karatu.
Na'am.
Ya ƙi. To shine shi kuma ƙanin shi Allah ya Taimake shi ya cika mahaifin shi burin shi.
Shi wane kenan?
Abdulhalim.
Watan shi ya biyo tafarkin malam.
Sosai. Gaba ɗaya muna sa da izinin Allah.
To masha Allah. Na Albani na gaba kenan.
Zai haye gurbin Albani, shi zai zama Albani na biyu.
To Allah shi yarda. Allah shi na mana wannan rana. Na'am.
Kuma wa'annan abubuwan da yake faɗe a kan shi, wai shi ba malami ba ne. Mutumin da ya haddace Ƙur'ani da hadisai.
Na'am. Shi ba malami amma dai ya biyo tafarkin malaman tun da yana kan karatu.
To.
Wata an sai labari insha Allah.
Kuma yana da tausayi. Ba abin da zai yi faɗa in ce mishi ya bari, ya ƙi bin umarni na.
Shi Abdulhalim.
Ga tausayin 'yan uwan shi.
Masha Allah.
Wallahi ko kuɗin abincin da ake basu bai isa su, a aljihun shi yake cikawa.
Na'am.
Sai ya koma kamar shi ne uwarsu da ubansu a cikin gidan sauran 'yan uwan shi.
Bayan kuma ga babban shi baya yi.
Baya yi.
Subhanallah.
Bai ma shiga, bai ma san halin da suke ciki, bai san ma matsalarsu ba.
Na'am.
Ba abin da ya sani matsalarsu a cikin gidan.
Na'am. Na'am. Har ila yau dai a cikin video clip ɗin da shi Abdurrahman suka fira a Albani TV, mun ji ya kira sunan wani Alhaji Sani da yana zargin shi cewa ya cinye gadon matar shi. Ko wace ce wannan matar nashi, kuma menene halakan ku da shi?
Wannan maganar da ya faɗa na Alhaji Sani ya ci gadon Aisha ƙarya ne. Sirikina ne, shi ne mijin Aisha.
Na'am. Masha Allah.
Wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Aisha ta kira ni kafin ta fara sana'a nan, ta ce, "Ummi, kuɗin gadon mu zan ɗauka in haɗa a cikin kuɗaɗe na in ja jali in fara sana'a kayan kicin na oda."
Masha Allah.
Sai na ce to Allah ya bada sa'a, Allah ya sa albarka, ta ce min amin.
Amin. Amin. Amin.
Amma da na ji wannan maganar da ya fito ya faɗa ya ce Alhaji Sani ya ci kuɗin gadon Aisha, bai mishi halasti ba.
To kamar ya kenan bai mashi halarci ba?
Aha. Akwai lokacin da Abubakar Hamza da Abdulrafi'u da Asgar su suka kama shi suka kai shi police station aka kulle shi. Dalilin kuma abin da ya kawo aka kai shi police station, ƙannen shi in dai an koma makaranta za a yi hutu aka koma makaranta ba sa koma akan lokaci, su ne ƙarshen koma makarantar Albani, makarantar mahaifinsu, su ne na ƙarshen zuwa.
Ke shi ƙanin wani? To shi yayan kenan. Na'am, na'am. Ya'yan malam kenan.
'Ya'yan malam kenan.
Na'am, na'am.
Sai aka je aka kai su a lokacin, sai suka ce a dawo da su, ai ba su kawo abin da ake in mai latti ya yi ba, kamar haifo, Izal, tsintsiya.
Punishment.
Kuma su sun san su suke musu cefanen da za su koma makaranta, kuma su ya kamata su sai tsintsiyar a basu. Aka kuma dawowa da su gida.
Na'am.
Ana ruwan sama.
Subhanallah.
Aka koma aka kai su, suka bar yaran nan a tsakiyar makaranta, ruwa na dukansu da akwa.
Subhanallah. Subhanallah. Sannu sai haƙuri.
Da akwatunansu a gurin.
Subhanallah. ‘Ya'yan malam kenan aka bar su ruwa na dukansu.
‘Ya'yansu.
Subhanallah.
Shi ne aka zo aka gaya Abdurrahman, aka ce ga su can sun hana su shiga aji, ruwa na dukansu.
A matsayin shi na babban wa.
A matsayin shi na babban wa.
Na'am.
Wallahi Abdurrahman yana son ƙannan shi, su suka raba shi da ƴan uwan shi.
Allah sarki. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ya taso ya taho da ƙarfin shi yana shigowa, kuma shi Abubakar Hamza shi ne principal ɗin makarantar. Ya ce yana ina?
A lokacin.
Aka ce ga ya can. Abdurrahman ya bi shi da gudu, ya taho da gora. Ya bi shi da gudu shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A waya ya ce, "Ummi, ga abin da ke faruwa, wulaƙancin da suka yi ma ƙannena don na je na bi musu haƙƙinsu, wai an zo an tafi da Mahmud har cikin gida, har tsakiyar ɗakin mahaifinmu." Sai na ce to ni tun da ni ne musu laifi ba ruwan Mahmud, zan tafi in kai kaina police station ɗin. Abdurrahman ya kama hanya ya tafi police station ɗin. Ya je, shiru shiru na ji kira shiru, ashe in za a shiga ana ƙwace wayoyinsu a ajiye da komai. Ina ta kiran waya ban same shi ba, hankali na ya tashi.
Dole, dole, ɗa kuma.
Shiru shiru ba ɗuriya, gashi dare ya yi. Sai na bari sai da safe. Gari ya waye muka tafi can police station ɗin da Alhaji Sani mijin Aishan da babban wanmu.
Na'am.
Muka tafi police station ɗin, muna zuwa sai na ga Abdulrafi'u da shi Abubakar Hamza sun kwana a cell.
Na'am, na'am.
DPO ya zo, duk muka zazzauna aka bai sun kwana a cell ɗin.
‘Ya'yan malam sun kwana a sel ɗin. Wa iyazu billah.
Sai shi
Shi babban wanki kenan ko kuwa ki so ki ce? Na'am.
DPO ya zo, aka zauna ana maganganun gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ya ce wallahi tun da yake, DPO ya ce tun da yake bai taɓa ganin malam ba, amma karatun shi da ya ji yake ƙaunan malam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ce wallahi da yana nan aka kawo 'ya'yan malam ba wanda zai kwana a gurin nan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai aka gaya mishi dalilin kawo su Abdulrahman police station sabida abin da suka yi wa ƙannan shi. Ya dubi Abdulrafi'u.
Tsohon darakta kenan.
Eh, DPO yake cewa Abdulrafi'u, ku ji tsoron Allah.
Sannu sannu, ga hankacin na sama.
Ya ce ku ji tsoron Allah. Yanzu 'ya'yan malam kuke wa haka?
DPO yana
Ni ban san shi ba, karatun shi na ga babban yayanta na lauya ne, sai ku je ku ɗauki lauyi a shiga kotu.
Masha Allah, dama masha Allah.
In ji shi DPO yake gawa Abdulrafi'u da Abubakar Hamza.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna Abdulrahman yana son 'yan uwan shi a da kansa a haɗe yake.
Gaskiya ne.
Yanzu su suka shigo suka raba su ta ƙarfi da yaji.
Subhanallah.
Ni ina tunanin ma wani abu suka yi wa Abdulrahman.
Subhanallah.
Dan abin yana ɗaure min kai wallahi.
La ilaha illallah. La ilaha
In kuma jarabawa ce. Ya Allah Ubangiji ya sa jarabawa wannan.
Amin, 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 amin.
Ya Allah Ubangiji ka tallafa mu, ka taimake ni.
Ya haƙuri, Amin.
Na san yaya da dukkansu.
Insha Allah. Uwa ta gari kenan. Saka da uwa ta gari kenan. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ya Allah Ubangiji kai masa albarka.
Amin.
Ka haɗa min kawunan su gaba ɗaya.
Amin, amin.
Ya Allah ka dube ni ga wa'annan maƙiya azzaluman Allah da suka fake da Allah suke cutar mu.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Sai haƙuri, sai haƙuri. Jarabawa ne Allah ya watan za a ji. Allah bai goyon bayan azzalumai. Insha Allah. Haƙuri. To ma ci gaba da waƙar tubuwar. Ma ci gaba? Yawa to masha Allah. Har ila yau dai a cikin kilif ɗin da suka fitar sun nuna cewa surukan 'ya'yanki ne suke zugo su domin suna so a karɓa waƙafin da mahaifinsu ya yi, su su zo su koma daga baya suke cinye dukiyar makarantar. Ya gaskiya wannan magana?
Wallahi ba gaskiya a ciki. Duk son zuciya ne da sharri da suka musu.
Na da
Duk ba gaskiya a cikin wannan al'amari wallahi.
Na subhanallah. To masha Allah. Sai tambaya na ƙarshe, intanet da gaskiya dole sai mun zo mun tsaya a nan domin halayen da gidan gabaki ɗaya da mahaifiyar da yaran kowa kuka yake yi. Tambaya na ƙarshe, ya gaskiyan cewa ɗanki Abdurrahman ya zo har gida ya nema gafaran abin da ya yi a TV Albani TV, ko kin neme shi ne?
Da aka gaya min, aka kawo min bidiyon na gani, sai na kira shi na ce Abdurrahman, wannan abin da ka je ka faɗa duk ƙarya ne a ciki, ka je ka ƙaryata, ka ce maganar nan da kai ƙarya ne.
Na'am.
Sai gashi ya zo. Na ce Abdurrahman ba haka ba ne, duk abin da ka faɗa ba gaskiya a ciki, ka je ka goge. Ya ce Ummi ba zan iya ba, ki roƙe ni, ina roƙon ki gafara ki yafe mani.
La ilaha illallah.
Na ce to ni zan je in ƙaryata. Ya ce Ummi na yadda ki je ki ƙaryata.
Na'am.
Yanda muka yi da shi kenan.
Amma dai ya roƙe ki gafara ɗin
Ya roƙe ni gafara, ya ce in yafe mishi.
Kuma yafe mishi.
Na ce na yafe mishi.
To, masha Allah, masha Allah.
Na ce amma zan ƙaryata abin da ka faɗa tunda ba gaskiya ba ne.
Masha Allah.
Ya ce ya yarda in ƙaryata.
To masha Allah. Allah saka da alkhairi. A nan za mu dakata, ba dun ba tambaya ba, a sai dai din gidan ya barke da kuka, kowa na kuka, yara maza da mata da muwa masu sauraro, kowa ya barke da kuka. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne kalamai na mahaifiyar Abdulrahman, matar marigayi Sheikh Awwal Albani Zaria. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce masa, ya albarkaci zuriyarsa a bayansa. Da farko abin da muke faɗi, babu tozarci ga iyalin Albani game da abin da ya faru. Allah ba zai wulaƙanta iyalan Albani ba wanda ya shagaltu wajen yi wa al'umma hidima. Kawai dai wannan wani abu ne na saɓani ya shigo da wasu abubuwa na jarrabawa da za su wuce. Muna fata Iyalan Malam Alwal Awwal Albani Zaria, Allah zai azarta su, ya daga darajar su, ya mayar da su masu bayarwa a wannan duniyar, su ba da ilimi kuma su ciyar da dukiyarsu a cikin addinin Allah kamar yadda mahaifinsu ya yi. Darasin da ke cikin wannan lamarin shine abu ne a fili, shine dukkan wanda yake a raye yanzu, ɗan kasuwa ne, malamin addini ko ma waye kai, ka ba da muhimmanci sosai wajen gina iyalinka. Ko da kana da shirin gina lahira ko ka gina wata cibiya ta ilimi ko wani abu na hidimtawa addini ko gina wani masallaci ka ta fare, to amma ka yi ƙoƙari abin da za ka fi ba muhimmanci wancan ɗin ka yi, amma da ka gina wa iyalanka rayuwa sama da komai. Saboda me? Ran da babu kai to fa abubuwa za su canja. Domin tarbiyya a wannan lokacin sai da kuɗi za a yi tarbiyya. Duk irin tarbiyyar da malamai suke faɗi cewa ai wa 'ya'ya tarbiyya ya fi a zauna a tara musu duniya, to a wannan lokacin fatawar ta canja saboda zamani ya canja. Kasancewar a yau fa kuɗin suna cikin tarbiyya. Tarbiyya ba za ta yi ba sai da kuɗi a wannan lokacin. Malami yana da muhimmanci gina iyalinsa, musamman ita uwar 'ya'yan. In yana da babban ɗa namiji, ya gina ɗan ya zama yana da wani source na kasuwanci babba, ita ma kanta haka, yanda ko da mai ta je ta zo dama dai ya riga ya fitar da iyalinsa. Idan ba ka ba, da babu shi iyali za su tozarta. Wannan sanannen abu ne a wannan lokacin ba wanda yake taimako. A gidauniyar marayu da muke, kalubalen da muke yawan fuskanta, da yawa za su zo su ce akwai shekara da muka zo muka yi rabo, wasu mata guda biyu suka kama kuka. Suka tambaye su suka ce duk shekara mijinsu sai yayi rabo, Allah ya ɗauki abin sa, yanzu gashi sun zo sun hau layi. A wannan musiba ce, an san ba wanda ya sai azarta wani, amma dai ka bawa iyalinka abin da za su amfana bayan ka mutu abu ne mai muhimmanci. Shi sa shari'a ma ta kiyaye janibin gado.
Kamar yadda kowa ya sani, kamar dai haka ni ne dai babban ɗanɗan Malam Muhammad Awal Adam Albani namu da ke nan Zaria, amin amin. To bayan haka na yi makaranta na primary, na yi na secondary, har ya kai ma na je ta gaba da secondary na samu digiri haka.
Duka a Zaria ka yi su?
Zuwa yanzu a ba a Zaria ba, na yi a Jigawa, sannan kuma na fita ma haka. To duk bayan nan kuma dai sai ɗan yanzu dai 'yan abubuwa da muke yi na harkoki na sana'a haka da kuma aiki da nake yi a nan wannan makaranta da mahaifin ya assasa ta Albani Science Academy, ko na ce Darul Hadisi Salafiya gaba ɗaya.
To masha Allah. To bayan da masu kallo da sauraro suka ji suna, suka ji takaitaccen tarihi, to akwai abu da ke ta yawo a gari wanda masu kallo da sauraro na san abun kamar yadda yake man ƙaiƙayi su ma yana musu ƙaiƙayi. Za mu so mu ji, doka riga ka faɗi wannan, amma ina zuwa ga wahala za mu so kai ƙarin haske. To akwai abu ne da mutane suke ta ji a gari ko kuma suke gani a kafafen yaɗa bayanai na zamani na dangantakar ko mu ce ƙannenka da kuma makaranta da mahaifinku ya assasa kuma ya barta a matsayin sadaqatul jariya.
To, kusan dai zan ce kamar yadda ka ji dai kusan ni ɗazu ne ma nake jin abun haka. Akwai sirikina Malam Sani Ladan, Ladanin ko na ce Ladanin Albani shi kanshi mahaifinmu kenan. Yana auren ƙanwata Fatima. To sai ya kira ni ya ce akwai malamin nan da ya kira shi kamar ko Bello ya ba ne ko wane ne dai haka, ya ce ya tura da Fatima 100,000 akan matsalar da take da shi, ko na hawan jini ne aka ce ko menene, ta je ta yi allura. Sai na ce a'a, wata matsala ce? Sai yake ce mai to shi ma dai an kira shi ne an faɗa mai ji bai ji daɗin abin ba. Sai ga kuma ba wani ya kamata ya faɗawa ba, ni da nake a matsayin waliyinta, to me zai faɗa? To daga lokacin ne ɗazu sai na fara binciken, na kira ta me ya faru, sai ta ce a ita bata sa kowa ya neman mata taimako ba. Hira ce ta yi da ƙawarta. Ta yi hira da ƙawarta na wai ko menene take fama da shi. To sai na iya tuna lokacin tana da ciki haka, ta je asibiti aka ce menene ne, ko ciwon ƙoda ne ko menene take fama da shi. To ya aka ce amma in ta haihu zai iya tafiya. To a lokacin ba zan manta ba, tsakani da Allah shi kanshi Malam Sani Ladan ɗin Ya yi wani ƙoƙari da na yaba, saboda ta zo ta faɗa min koke ne akan gashi gashi, shi kuma ya kawo min nashi na rashin kyautawa da take mai.
Na'am. Na'am.
To he na kalla wannan kawai a matsayina ni na mahaifi, sai na ɗauke ta muka je asibiti, na mata abin da na mata. Sai ya same ni yake cewa ai ta ce ma na kashe kaza, don haka ga kuɗi na. Ya ɗauka ya bani, ina a'a, yana wallahi sai na karɓa. Na ce mai to tun da ka rantse wa na karɓa. To kusan dai ni abin da na sani dai akan in wannan matsala ake magana, ba kamar yadda na ji a waiwai ba an ce ciwon zuciya ke damunta. To bayan nan haka sai bayan kwana 2 darakta ya kira ni ya ce Fatima ta kira shi ta ce za ta je asibiti wai ba ta da kuɗi. Sai na ce mai to ka dai san sha'anin mata, ni dai las ga abin da ya faru tsakanina da mijinta, kuma har bani daga ƙarshe dai kawai da na bincika shi ne kamar tana amfani da wannan damar ne na ba ta da lafiya don ta anshi wani abu a hannun shi, shi kuma ya fahimci haka.
Na'am.
Da ya fahimci haka to shine sai ya zama ba komai za ta faɗa mai kai tsaye yadda ba, sai dai in su je tare haka.
Na'am.
To nan dai sai ya ce to ta yi requesting na 60,000 a wajen makaranta.
Na'am.
Sai na ce to inda halin a bata tunda rashin lafiya ne. To nan daraktan dai ya sa aka bata, kuma ne confirming wajenta an bata a lokacin.
Na'am. Na'am.
To bayan haka ba zan ce dai ga wani abu ba, sai dai shi wannan ɗin da na ji daga wajen shi kuma har ran shi ya soso.
Shi wannan malam, okay.
Saboda yawwa shi mijin nata Malam Sani.
Na'am.
Saboda a matsayin shi na mijinta mu mun ɗauko mai mun bashi ne har da ita. To kuma sai ya ji ana yawo da shi a duniya.
Na'am.
To bayan wannan batu sai na ji ai ba ma ita ta fara ba, Aisha ce wai ta fara wai neman taimako na an damfare ta. Sai na dariya na ce an damfare ta miliyan 10, eh. To damfarar miliyan 10 ita da ko 100,000 ban san ta iya wata sana'a da za ta bata 100,000 ba. Lokacin duk da nake jin labarin sai na dariya. Sai na ce to ina su suwaye suka bata kuɗi, sannan ita suwa ta ba kuɗi.
Sannan kuma me take sayarwa?
Yauwa me take saiwa kawai irin abin nan ne na online. Ka ɗan yi status kana sai da kaza, kamar su mata a ce a tamfa haka da wannan shine kawai ni abin da na sani.
Eh. Na'am.
To miliyan 10 aka damfare ta. To sai na mamakin dai ni abin da haka dai maganar dai ta ɗan wannan, tunda ba wani evidence na wa ya ba da kuɗi kuma wa aka ba.
Na'am.
Magana ce kawai da take ta yawo tsakanin su su mata.
Na'am.
To duk daga ƙarshe dai hakan dai abu na tafiya na tafiya, sai abu sai ya zama yanzu har ya kai ma an musu developing interest na shi waƙafi da mahaifin ne na ai wannan waƙafin ma bai yi ba.
Na'am.
To kaga ni abin da nake gani tun daga kaina ni da nake babba har su da suka biyo bayana duka ba malami.
Na'am.
Muna dai fatan mu samu wanda ya fi shi a gidan, haka muna sa rai.
Insha Allah ya so haka. Na'am. Allah ya tabbatar.
To amma dai a zuwa yanzu babu a zahiri. To shi da yake malami kuma mahaifinmu ya iya yin wannan abun, sannan ba wani abu da ya gaza mana har Allah ya sa ya rasu, kuma har bayan ran shi na abin da ya assasa ba mu samu wani gazawa ba.
Na'am. Na'am.
To sai suka same ni da maganar, sai na ce a'a, ni iya abin da na sani shine mahaifinmu, ko na ce an kashe mahaifinmu, bayan an kashe shi an tattara abin da ya bari, an cire na makaranta wanda duk wani document na makaranta ba sunan shi a kai.
Na'am.
Document na wani abu kuma da yake da sunan shi a kai, wani document da yake da sunan shi a kai shine personal abubuwansa.
Personal abubuwansa. Na'am.
Aka zo aka raba mana a ciki ne ni in ba zan manta ba na gaji wannan Camryn da nake hawa, pencil ɗin nan, Camryn nan tashi yanzu over how many years, wajen shekara shi 11 da rasuwa.
Na'am. Allah ya gafarta.
Shi kuma ya sai motar tun wajen 2008, tana daga cikin gadon ni da na gada a hannun shi kenan.
Na'am. Na'am.
Sai kuma wasu kaya haka, kayan shi na ɗaki haka da abubuwa. Dan kusan ni gaskiya ba kuɗi na ansa ba ko wani abu, kusan wa'annan abubuwan su na ansa saboda memories na mahaifina.
Na'am.
To su mata an raba musu gado, ko na ce an raba mana gado. Kusan su mata da muke ganin sun yi aure mun ɗauka, ko na ce makaranta ta babba su nasu. Akwai mahaifin babanmu, makaranta ta bashi nashi, ta yi settling ɗin shi fully, an bashi gadon shi.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai mu 'ya'ya da mata da ya bari, duka an yi settling kusan kowa, zan ce 100% na abubuwan kuma da ya bari an rarraba mana. To ita Aisha kusan na ce mijinta ta ba nata gadon ajiya. Wannan gadon sai da ya kai musu har ya zama rikici tsakanin miji da mata, sai da ya zama ni na sa baki na yi solving wannan issue ɗin, matsala.
tsakanin miji da mata. Matsalar.
To ana tafi, ana tafi, ana tafi, daga ƙarshe dai sai na finding solution cewa shi mijin shi ke mata barbarar tunanin a zo a anshi wannan makarantar,
A zo an shi wani abu. Na'am.
saboda suna ganin abin kamar abu ne kawai da za su ce ba mu kawai ya zama an ba su, suna ganin kamar suna da hakki bayan wancan hakkin da aka ba su, ko na ce aka ba mu.
Na'am.
To he ya zama sun yi grouping kansu, kusan ni kaɗai ne bana tare da su, sai kuma wasu 'yan tsirarun mata haka da suka ce ba ruwansu ko mazansu suka hore su. To ya zama kuma su kuma waɗanda suka yi grouping kansu, akwai waɗanda mazansu, su matan mazansu suke ingiza su don a ansa makarantar su ma su benefitin da su da 'ya'yansu. To a kusan wannan halin ake ciki.
Na'am.
Last last na ji an ce har sun kai makaranta kotu, har sun ne. To duk daga ƙarshe dai bayan ina ga kwanaki an ta ce ku can wai makaranta ba ta ba su abinci, ba ta kaza, ba ta kaza. To na ga a dai gaba ɗayan mu wa'anda za a ce mahaifina ya kwanta ya rasu ya ban mu, kusan ni kaɗai ne zan ce na mallake kamar za a ce hankalin kaina, saboda ya rasu ne lokacin ina university, ina Jigawa.
Na'am.
To duk wani responsibility dai na gidan nan ni ban san wani mai yi ba.
Na'am.
Ban cire ma batun daga kan dangin mahaifiya har dangin mahaifi.
Na'am.
Ba zan ce ma yau tun daga rasuwar mahaifinmu yau shekara kusan 11 in watan Fabrairu nan ya shiga, ba zan ce ma ga wanda ya ɗauko wani abu mai suna yalo ko rake ya kawo gidanmu ba a matsayin shi na jininmu, na danginmu ba, tun daga dangin uwa har na uba ya kawo mana a matsayin ga marayunmu mu musu.
Ya zo. Dangin uba ko dangin. To wa ke yin wa'innan abubuwa?
Kusan babu. To wanda yake wannan abubuwan ai ba wani abu ba ne a ɓoye, makaranta ce.
To ai
Tunda na ce ma a danginmu babu, kuma ni ban ce ma ni ina yi ba, ai makaranta ke yi.
To ai dama akwai tambayar da na so in yi, za ka ci gaba da bayananka saboda cewa aka yi makaranta ba ta ciyar da iyalan malam.
Eh, okay. A wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ko a yanzu a iya abin da na sani, makaranta tana kashe wanda kuɗin abinci zalla da bai gaza 250,000 a kan gidan, ko na ce a kan iyalan malam, wanda a ciki ni kaɗai ne zan iya cire ma kaina.
Na'am.
Amma abin da ya yi tun daga mai bi na Abdulbari, wanda ya yi aure kwanan nan, Abdulalim ya aure, duka ba wanda ba a bashi kuɗin abinci.
A ƙasa.
Kuma bayar da kuɗin abincin ma shi ma fitina ce ta faru daga ciki. Daga ƙarshe sai na ce a haka saboda ya zama maslaha.
Na'am.
Kuɗin abincin na yi Abdulbari yana makaranta yana kasu, sai na sa yana assigning Abdulhalim ya dinga ansa. In Abdulhalim ya ansa ya dinga cefane da shi da 'yan uwan su, kuma iyaye mata suna dafawa. Sai ya zama su ƙannan nashi da yayyen suna zargin shi akan in ya anso kuɗin a hannun makaranta yana riƙe wani abu, bai yin abin da ya kamata da kuɗin.
Na'am.
Shi Abdulhalim kenan. To bayan wannan zargin ya faru, to sai na ce wa makaranta to a dinga bi duk wanda ya kamata ya mallaki hankalin kanshi a bashi, wa'annan kuma da suke 'yan ƙanana su kuma a ba mahaifiyarsu ita ta lura da wannan.
A dafa musu abinci.
To kusan dai akan wannan tsarin ake. Wannan 250 ɗin da nake yawa magana kuɗin abinci ne kawai da akan ba su monthly, banda wane zai zo, wane yana makaranta ko wacce tana makaranta, za a tura mata 30,000 a wata transport.
Banda sauran abubuwa, eh.
Sannan kuma za a ba ta allowance na minimum of 10,000, ko za a ba shi allowance na minimum of 10,000 ko 20,000 based on inda aka ga kake makaranta nesa, za a baka wannan allowance ɗin.
Na'am.
Sannan banda kuma wancan kuɗin abincin za a baka wannan. Sannan in za ka tafi makaranta za ta ma provision, kamar kaga akwai Abdulhaq yana makaranta a wannan garin Wudil.
Ya ɗauka provision.
To makaranta za ta ɗau naira 100,000, 150,000 za ta bashi, zai yi provision sannan ya tafi. Sannan kuma ƙarshen wata a tura mai allowance kamar na 15,000, 15,000 na sani.
Sannan kuma in registration ya zo, makarantar still ita za ta yi mai registration.
Za ta yi mishi. To in irin sallah ta zo kuma haka fa?
Eh to, in sallah ta zo, wannan kama al'adar yanda aka saba mana a gidan tun lokacin, makaranta takan ba da raguna biyu, sannan kuma tana bayar da kuɗin cefanen sallah da za a yi abincin sallah har a ɗan sai wani drinks. Sannan banda raguna biyu, takan bayar da kaji. Kamar da ƙaramar sallah akan ba da kaji kawai, amma da babbar sallah ana musu kowa kala uku uku.
Kayan sallah fa ana ma yara?
Duk shekara ana wannan, masha Allah, gaskiya alhamdulillah.
Duk shekara ko duk sallah?
Eh to, na ce duk sallah zan ce kenan ko?
Yawwa, in ka ce duk shekara to sai a ce to kala uku shine zai ɗauki mutum har wata shekara ta zagayo.
Eh to, akan yi dai duk sallah, sai kuma kamar su mata, ka san mata yan kyale-kyale ne, wacce za ta iya ta ce ai ko a wani ɗan lokaci sai a ɗan sayan musu wani leshi ko atamfa, akan kwatanta irin haka.
To shi gida da kwanaki gidan ya ɗan tayar da ƙura.
Eh.
Shin gida ya daga cikin gadon ku ko makaranta ta gaje shi?
Eh. Eh. A'a, gida bai daga cikin gadon mu, amma asali gida yana daga cikin gadon mu.
Na'am.
Shi gidanmu kenan yana daga cikin gadon mu.
Na'am, tunda ai ba ɗauke da sunan makaranta yake ba.
Ba ɗauke yake da sunan makaranta.
Mallaki ne na shi Malam Muhammad Awwal Adam marigayi.
Wannan haka yake. To da bayan ya rasu sai tsohon darakta Professor Abdulrafiu kenan, sai ya ga dacewar cewa wannan gidan yanzu aka raba shi a matsayin gidan gado, to wacce za ta ce za ta kawo ɗan uwanta, wane zai ce zai siyar, irin da yanda dai ka san gidajen gadon mu, al'ada da aka saba, kaga kowa ya kawo nashi yana tunƙaho da gidan gado.
Allah ya gafarta mishi. Na'am. Al'ada yanda aka saba. Ya gidanmu ne.
Yauwa, gidanmu ne, ko ni ga nawa ka san haka. To da aka guje wa irin wannan fitinar, sai aka ayyana cewa sai ya same ni ya shawarta cewa to shi ga shawarar shi, makaranta ta sayi gidan nan. In makaranta ta sayi gidan nan, za a raba mana kuɗin ko za a haɗa mana kuɗin a cikin gado. Saboda wannan abu ne da jama'a kusan zan ce sun san cewa mu mahaifinmu bai mutu ya bar ko sisi ba.
Gaskiya ne.
Eh, shi kullum iya abin da ya samu yana ƙoƙarin abin da zai yi da'awa ne, da yake fatan cewa da'awa, mu gina da'awa mu rayu a ƙarƙashinta. Kuma alhamdulillah, mu da Allah yi wa tsawon rai mun ga haka. Ya yi abin da ya yi, masha Allah, kuma abin da ya yi nan ya tsaya mana har zuwa wayan ƙannenmu da kowa namu ya tsaya mana, alhamdulillah. Mun ji daɗin wannan abu sosai. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mai Allah saka mai da alkhairi, Allah kuma ya kyautata makwancin shi.
Allah ya gafarta mishi. Amin ya hayyu.
To bayan mun yi wannan shawarar da Professor Abdulrafiu a lokacin, sai na ce to wannan shawara mai kyau ce. Makaranta ta sai gidan nan a lokacin bai gaza kimar miliyan 20 zuwa 30 ba.
Na wancan lokaci.
Na wancan lokaci kenan, kusan shekara 10 kenan da suka wuce.
Na'am.
Da ta siya aka bi duk sai aka saka shi a cikin sauran dukiyar.
Sai aka raba.
Aka raba.
Aka ba kowa nashi.
Aka ba kowa nashi. Sai ya ce to wannan gidan yanzu gidan mallakan makaranta ne, ba wanda yake da iko da gidan na ya kawo wani ko ya ce zai siyar ko ya ce zai bige nan ya yi wani ɗaki ko zai juya ƙofa kaza ko wani abu makamancin wannan. Sai dai ya zauna ya ci albarkacin zama kawai.
Na'am.
To kamar ni kaga ni gaskiya alhamdulillahi da na tashi zan yi aure sai na ga ba ni da buƙatar zama a ciki.
A ciki.
To shine na fita na ɗan matsa gefe na samu gidan haya na kama daidai ƙarfi na nake zaune da iyalina, kuma alhamdulillahi ba ni da ko kusan zan ce ba ni da matsala komai.
Na'am.
To a haka sai auren Abdulbari ya tashi. Da auren Abdulbari ya tashi, to sai ne assigning ga inda shi Abdulbari zai zauna a cikin gidan.
Zauna a cikin gidan.
To a lokacin ba zan manta ba sai darakta ya same ni ya ce su abin da suke gudu kai yaran nan su zo su yi aure a dinga samun matsala na matan 'yan uwa, ko kuma kamar kaga akwai ita kishiyar mamanmu Ummu Abdullahi Marigayi, ta tana zaune a gidan har yanzu da 'ya'yanta, kusan ita ce bata yi aure ba a cikinsu da ya bari.
Da yara, eh.
To sai suka ce suna tsoron kar ya zama an mata rashin kunya ko wani abu makamancin wannan, kuma shi gidan nan ba an siye shi da purpose ɗin wani ya aure ya zauna ba ne, sai dai da purpose ɗin a raini yara masu tasowa.
Ya zauna a ciki ba ne. Yaran ƙanana da aka bari.
To sai na ce ni ina ganin wannan ba issue ba ne insha Allah, tun da dai ina ni ke lura da gidan makaranta, ni ta assigning a na lura da sha'anin gidan, wannan ba matsala ba ne, zan tsawatarwa wanda zan tsawatarwa. To haka dai abu ya zo shine he ya wuce Shine na ce to amma gudun matsala, to makaranta ta notifying Abdulbari personal, makaranta ta notifying ɗin shi cewa ga condition ɗin makaranta, cewa ga condition ɗin gidan. To ina ga a lokacin makaranta har ta aika mai da takarda akan ga condition ɗin gidan na ba a yadda wani ya zauna ba ko wani abu makamancin wannan. To kusan bayan shi ya zauna, Abdulhalim shi ma ya aure kwanan nan, yana zaune da matar shi Yawa, a cikin gidan su biyu ne masu aure kenan suke zaune.
A cikin gidan.
Duk muna fatan Allah ya hore wa kowa shi ma ya mallaki nashi.
Amin ya Allah.
Saboda gidan gado, ba duk wanda ya san a yanda al'ada take, gidan gado ba waje ba ne da zaka saki wannan ba.
Ka zauna, Gaskiya ka tankwashe ƙafa ko ce ka miƙe ƙafa.
Yawwa. Yawwa. Gara kai fatan Allah ya baka naka, shine rufin asirin ka. Wato ina ga akan a kusan haka dai ake.
To, Na, to zan ɗan so ka ɗan yi ƙarin haske akan dai shi matsalar wannan gida. Shin da lokacin da makaranta ta siya gidan, ta ba da iyalan malam su ci gaba da zama a gida, an sa wani sharaɗin zuwa lokaci kaza, ko an ce an ba ku kyautan gidan ne, ko an dai ce ku ci gaba da zama amma mallaki na makaranta ne?
A an ce mu ci gaba da zama dai, amma mallaki na makaranta ne. Inda za ka gane mallaki, yanzu su yanzu waɗanda suke zaune a gidan da matansu, ko kuɗin wuta ba sa biya.
Duka dai.
Makaranta ke biya musu kuɗin wuta. Kaga kuwa ai gida na makaranta ne. Sannan inda kan famfo zai balle, makarantar ita za ta turo mai aiki ya gyara. Inda fulawoyin gefen gidan za su girma kamar da damuna haka sun fi yin girma, makaranta ita za ta turo ma'aikaci ya yayyanke su. To kaga duk wani abu da makaranta take yi, tana yi na ita ce ke da mallaka. Kai ka zo ka dai kai dai ka dai ci arziki dai, kai fatan Allah ya hore mana.
To sai wani abu da ke yawo a social media cewa suna da haƙƙi a Daru. Wannan abun za ka ga irin yaran da suke posting da masu rubutu cewa an danne haƙƙin iyalan malam, an hana su haƙƙi. Shin ko ba za ce suna da kuna da wani haƙƙi a Daru wanda za a ce haƙƙin ku ne makaranta ta riƙe muku?
A dai zuwa yanzu ni ban san wani haƙƙi ba tsakani da Allah.
Shin mallakin Daru naku ne?
A'a, ba namu ba ne, malam.
Nawa ne?
Mallakin Darul Hadis, ai Darul Hadis ta duk wani musulmi ce mu a yanda muka santa. An har ka yarda da Allah da manzansa kuma ahlus sunna ne kai, to muna fatan za ka zo ne kai ma a hidima ta addini da kai, walau ka zo kai karatu a Darul Hadis, walau ko kuma in ka kai ka karantar ka karantar. Kamar ni yanzu kaga ai ni ba malami ba ne a addini, a addinance zan ce ko, amma kuma a fanni na na technology, yawwa.
Kai malami ne a fannin Kai masani.
Kaga kamar aikin da nake a nan Darul Hadis, ai ni ne computer technician nasu based on sana'o'ina da nake yi haka. Haka aka zo harkar za su sa sola, ina na harkar shi ma duk ni na musu aikin. To kaga ai abin da muke fata kenan. Yanzu banda ni akwai ƙanina mai bi na Abdulhalim da nake faɗa ma. Ni ina tunanin recently nan ne ina ga ya gama secondary shi ko shi Abdulhalim ya sauke Qur'ani, alhamdulillah, masha Allah, kuma har aka ba shi koyarwa a primary section a ɓangare na Qur'ani.
Masha Allah.
Kuma ana biyan shi, za a ce albashi ko na ce dukan mu ana biyan mu, har ni ma.
Kuma har yanzu yana koyarwa?
Har yanzu yana koyarwa. To kaga ai abin da muke fata kenan. Ai shi yasa na ce ma mu mun ci arziki, sai ba abin da za mu ce wa mahaifinmu sai dai mu yi mai godiya.
To masu kallo da sauraro-
Banda shi kuma akwai Abdulbari, kwanan nan ya gama makaranta. Shi ma yanzu magana da ake ana processing za a bashi aiki a nan makaranta.
a nan
Har ya rubuta takarda, daraktan ya yi approving cewa za a bashi aiki, a za a duba a ga wannan aiki za a bashi da zai yi. Haka dai na san dai ake insha Allah.
Masu kallo da sauraro, tattaunawa ce muke yi da Abdulrahman Muhammad Adam, wanda kamar yadda ya faɗa a cikin farkon shirin ɗa ne ga marigayi Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria, wanda muke tattaunawa dangane da rayuwar shi, rayuwar 'yan uwan shi, alaƙa tsakanin shi da makaranta, alaƙa 'yan uwan shi da makaranta.
Adam.
Sannan a cikin bayanan shi kun ji shi masani ne ko kuma in ce technologist ne. To ban sani ba akwai wani abu da ya kamata al'umma su sani dangane da abubuwan nan, cikin da abubuwan nan ke faruwa, ko dai duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa.
To daga ƙarshe dai abin da zan ce shine abin ma ni da ya kai ni ga zan ce accepting wannan invitation naku na wannan abu ne da yaran nan suke yi. Su Ka san yara, kamar yanzu ita Aisha wanda take aure, a rubutun na gani an sa wai talaka ne. A rubutun da wannan masu neman followers ɗin nan suke yi a Facebook, na ga an sa, na ga ya sa wai mijin da take aure talaka ne. To ni dai ban sani ba, ina ga kai zaka iya sanin Alhaji Sani dan gidan hanyoyi ta alheri da ke nan cikin Zaria. Mahaifin shi mu a yanda muka sani attajiri ne, har gidan mai ma yana da shi. To kuma sai aka zo shi kuma yana matsayin Alhaji Sani sai aka ce talaka ne. To ya nake ganin shi kanshi wannan abin is a slap a kanshi, in banda yana da wancan aƙidar ta an so makaranta shi ma ya amfana. To sai nake ganin abin kamar shi ɗin ma ai an cin mai mutunci, banda waccan ita Fatima da aka wana ta ya ji zafi, shi ya mun magana wanda bai ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma an ce wai account number su yaran sun sa, jama'a na ta tuttura musu kuɗi. To
To shin akwai wani nima da ya zo ya same ni ya ce min ya ga wani ya yi wani rubutu daga Bauchi cewa iyalan malam suna cikin wani yanayi. Sannan kuma an damfari Aisha ko? Har an ba da account number, mutumin ya faɗi sunan shi da account number, ya ba da PalmPay, wani zai sa gudunmawa ya ce shi baya sa kuɗi a PalmPay. Sai daga baya ya ba da wani UBA. To shin wa'innan abubuwa ga nan, ga voice note ɗinsu nan, ga abubuwa dai da yawa dai tsakanin muna jin labarin cewa 'yar Sheikh Albani Zaria tana ciki, wai har za a kai ta ma prison, an damfare ta miliyan 10. Shin to wanda aka misali aka damfara miliyan 10, shi ai kaga ba ita ta damfara ba.
Ba ita ta yi ba dai, damfarar ta
To ya aka wanda aka damfara misali kuma a ce kuma za a kai shi prison? Ai ya kamata wanda ya damfare ta ne a ce shi za a kai prison, ba ita da aka damfara.
To ai kaga ni abin ni ma dai da na kasa gane a wannan sha'ani na damfara shine ita da aka damfare ta, da ko lokacin da na ji labarin In ya tabbata, ita bata nuna ko da ce bata submitting wayanda suka damfare ta ba, wanda in damfara ce a ina ga a miliyan 10 ai ba a ɗauke ta a buhu a miƙa ta ba.
In ya tabbata.
Transaction ne da ka tura wani, wanda ni da kai a wayewa zuwa yanzu mun san cewa wayewa na hukumominmu na ƙasar nan ya kai ma za ka je ka fitar da court order da police report da wannan wanda za a iya a riƙe account ɗin mutum ko a dawo ma da kuɗinka ko wani abu makamancin wannan. To duk babu makamancin irin wannan. Kuma wanda aka damfara, Malam Suleiman, ni a sanin da na mata, wanda aka damfara ya canja waya, ya riƙe babban waya. Kaga a rubutun an ce ta sai da komai nata, an ce har gadon ta ma wai duk ya shige. To ni dai a yanda ni na sani, a yanda ni na rabu da wannan magana haka, gadon ma ni na sani ne yana hannun mijinta. To kuma Eh, ɗan kasuwa ne.
Mijinta ɗan kasuwa ne, Mata da kuɗi.
Yau to kuma in har an damfare ta, to in har an damfare ta ne da suke cewa ko an yi menene, to shi mijin zan ce ko menene, duk abin in ka kalla na damfara, an ce ita an damfare ta miliyan 10 a yanda na ga rubutun, har ta biya miliyan 5, saura miliyan 5. To shi mijinta wani haɓasa ya yi? Ko kuma ita da aka damfare ta da ta kai ta qualifying ta business da ya kai na 10 miliyan naira, ba ta da exposure da experience ɗin da za a iya cewa a rubuta police report, a riƙe account ɗin wani, a riƙe account ɗin wani. To duk irin wannan magana ne nake gani kamar magana ce kawai ta wofi, ko kuma su da suke irin yayan nan yan neman followers ɗin nan a Facebook da suke rubuta, suke posting cewa ai kaza, a taimake ta, a taimake ta, su bisa kawo mata irin wayannan shawarwarin na ga matakan da ya kamata ta bi ba.
Wurin da kuɗinta zai dawo.
Wanda kuɗinta zai dawo. A ita makarantar ce, makarantar da ubanta ya asasa ce ake son ta ɗau wannan kuɗin ta biya, ko kuma kamar yadda na gani wai ta bi yan uwan mahaifinta ne ko aminan mahaifinta su biya mata, ko kuma a'a kawai yanzu tunda ni an damfare ni, kamar ni ba na ma misali, ai ni kaga a yanayin harkokin da nake yi ina kawo kaya daga Legas, ni ma akwai lokacin da aka damfare ni, kuma yi maganar nake ma har yanzu yana da transaction alert din. Na je na fitar da police report da na kai wa 'yan sanda, suka fitar da police report, aka kai kotu, aka fitar da court order, aka je aka yi arresting account din. Da aka duba account din sai aka ga wani dan nan kudanci ne, dan nan kudanci ne haka, ga hoton shi, sannan kuma akwai so many attempt akan account din na an kawo ƙara account din.
Da aka fitar da haka, har aka juya screen ɗin system, aka nuna min gashi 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 gashi, don haka inda wani information za a yi contacting ɗina. To kaga duk irin wayannan matakai ne na in ka kai business ɗin kuɗi kaza.
Yawwa, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka yi.
Yauwa kai. To kawai ni daga ƙarshe iya ni abin da fahimta ta ta bani shine yara ne sun ɗora a kansu, ko kuma irin hure musu kunnen da mutane suke a gari, kamar kai ɗan wane ba za ka yi kaza ba. Yanzu nake baka labarin motar da na gada wajen mahaifina. Akwai abokaina da ke accusing ɗina cewa ina hawa tsohuwar mota yau shekara nawa a matsayinka na ɗan wane. In yanzu ni ma in na duba ni ɗan ɗan wane ne, sai na fito da wata ƙarya na ce to jama'a an mun kaza, ko kuma waccan damfarar da aka mun da ta gaske, wanda ni ina da evidence na an damfare ni, da chatting din da na yi da wanda zai turo min ka, da blocking ɗina da yi, da court order da na fitar, da police report da na fitar, duka ina nan da document wannan.
Ta gaske.
Yanzu ka gani ma yana fito yana ce to jama'a an damfare ni, da Allah ku taimaka min, ku taimaka min, kuɗin jama'a ne ko wani abu. Amma haka na ja baki na shiru, saboda dama a kasuwanci akwai riba, akwai asara, shine asalin halattaccen kasuwanci.
Yawwa. Kasuwanci.
Kuma bayan wannan damfara, alhamdulillah, Allah ya buɗe min hanyoyi, na samu alheri a cikin kasuwancin da nake, wanda har yanzu asiri na arafi. To kaga duk irin wayannan abubuwan shine irin tunani ne da mutane suke wa yara barbara, wanda in ba ka da wayo da hikima sai yawwa, sai a ce kamar kai dan wane.
Sai a canza maka tunani, a ɗora ka akan keken ɓera.
Yanzu kaga a tasowar mu ai akwai wanda mun taso tare da su, iyayensu alhazawa ne, amma iyayensu alhazawa ne, sun rasu sun ban musu dukiyar da mu mahaifinmu bai rasu ya ban mana wannan dukiyar ba, amma mahaifinmu ya rasu ya ban mana mutunci da kima, wanda gashi har abin da ya assasa ya riƙe mu, kamar ni na kai ga gaci.
Tarbiyya da sauransu. Har wa'incan sun zo suna sha'awar ka.
Yanzu ga yauwa, ga wasu kuma muna fatan su ma za su kai ga gaci insha Allah.
Insha Allah.
To duk irin wannan ai abin sha'awa ne. Su kuma waɗanda iyayen nasu suka bar musu dukiyar, yanzu ga su kusan mun fi su yawancin su.
Za ga wasu ma suna sha'awar ka.
Kamar to kaga kamar yanzu ni akwai wanda na san mun tashi tare, iyayensu masu kuɗi ne, millions of naira an ban musu, amma za ka yi mamakin wani ko da tsohuwar motar da ni nake hawa ake ganin tsohuwa ce, wani bai da ita, kuma mahaifinsa ya mutu ya ban mai kuɗi.
Na'am.
Mu kuma mahaifinmu ya mutu ya ban mana mutuncin da har gashi an yi casting abu a social media, jama'a suna tausaya mana, suna ƙoƙarin su ji kanmu da wani abu makamancin wannan.
Wasu suna son su gane ma me gaskiyar abubuwan da ake faɗa.
Haka ne wannan.
Akwai wani wai shi Haruna Adam, shi ma ya wallafa irin wannan rubutun, har yana ya sa account na PalmPay wai yana tara musu kuɗi.
Eh, eh,
To sai dai ba mu sani ba su yake tara ma kuɗin ko kanshi yake tara mawa. A ga chat mai tsawo da wani ya turo yake tambaya da Allah a bincika shin me gaskiyar wannan magana.
eh,
He is willing to help, amma sai dai yana son ya ga ya sa PalmPay account ba zai sa ba, shine daga baya ya sa wani UBA account, ga yanan ya ce shi ɗan Bauchi ne kaza kaza.
eh.
So yanzu
To kamar wannan ni tsokacin da nake da shi, ai in ka kalla aka ce sai bango ya tsage. Yanzu su wayannan yaran nan mata, ko na ce kamar ita Aisha, influence din mijinta ne na shi sai ya amfana da abin da ubanta ya bayan nashi uban yana da tashi dukiya, ya je ya amfana ta can, tunda ai shi ya aura, hidima zai mata, ba ita za ta mai hidima ba.
Gaskiya ne.
To kaga duk irin wayannan in ka kalla yanzu su sun buɗe wa wasu 'yan damfarar da he jama'a sun yi hankali da abin. Ba a cika kai taimako ba, amma ka san wa za ka taimakawa. Kuma kamar su yaran duk da aka wa'anda suka musu he dai mu ce mun gode kai, Allah saka da alheri, amma ƙarshen ta kuɗin su za a je ne a sai a tamfa mai tsada ko a canja waya, ba wani abu ba ne da ya wuce wannan. Tunda dukansu ba wacce in ka kalla za ka ce tana cikin yunwa ko kuma wani mawuyacin hali, wanda inda da gaske ne ai akwai wanda na gani a comment section da na ga rubutun nima da aka turo min a waya, wani ya ce ai mata bidiyo. To ai mata bidiyo, ni Aisha ƴan wance ina neman jama'a ku taimaka min da kaza da kaza.
Yawwa, eh.
To sai a tabbatar da itan ce ko ba ita bace, amma kawai ƴan neman followers sun hau sun yi posting abu, ku kuma jama'a kawai kun tambaya ina akan kuna ta sa kuɗi.
Yawwa.
To sai dai wanda dai a ce an shiga gaban shi, dai a ce Allah ya biya shi kawai da mafi alkhairi kawai insha Allah.
Amin. To me saƙonka ga al'umma gaba ɗaya? Na ɗaya kenan. Sannan me tambayar da zan maka, wannan personal tambaya ce. Shin idan irin wani abubuwan sun taso, yaran nan sukan zo su gaya maka ga abun nan ɗinmu, ga matsalolinmu, ka shige mana gaba, ko ka yi buris kai ma ka ƙi kulawa da su ne shi yasa suke ta fagan-fagan? Wannan tambaya ce.
To
Kila hala wani na da
Gaskiya maganar Bris, ba wanda zai zo ko a ce dan uwanka ya zo ya kawo ma matsala ka kau da kai, ko da baka da halin yi, ai ka ba shi shawara akalla. To su asali buƙatar tasu ce ba za ta biya ba, saboda buƙatarsu tsakanin buƙatarsu shine na ɗau mahaifina ko na ɗauke su. Saboda Malam Suleiman, za ka yi mamaki, ban so na kai ga faɗin wannan abu a midiya ba, amma kamar ita Aisha da nake ba da misali, ya kai ma yarinyar nan tana faɗan cewa ai mugunta ya mana ubanta, shi ita yanzu ta da ubanta ya mata mugunta ne, ya yi waƙafi da abin da ya mallaka. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su yanzu dan haka wa'anda ta ja a cikin ƙannan namu na ubansu ya musu mugunta, don haka za su dawo da dukiyarsu, wanda akwai wanda ma an ce har cewa ya yi wai ai ni na salwantar masa da dukiya, ni da ba dukiyata ba, don haka yanzu yana shige musu gaba ai faɗa. To kaga duk irin wannan ba za ka ce ka ƙi yi wa naka ko baka ji kukan shi ba, ko a shawara ce da in ka bashi yana da damar ya ɗauka, yana da damar kuma ya kauda. Amma asali abin da ni na sani shine su yanzu kamar su da waɗanda suka haɗa kan suke ganin cewa za su ansa makarantar su mai da ita gado su gaje ta, su suna ganin mahaifinsu ya musu mugunta ne ya yi abin da ya Allah kyauta. Wanda mu kuma kaga mu da ba mu da wannan tunanin, shi yasa ba a ji ɗuriyar mu ba a media. Mu ba mu da tunanin mahaifinmu ya mana mugunta, hasali muna kyautata mai zaton ya mana abin arzikin da duk ɗa na gari Duk ɗa na gari zai so a ce uban shi ya mai wannan abin, dan in dukiya ce an bawa wasu mun gani ta ƙare.
Har yanzu ana amfana.
To mu kuma gashi a yaban mana mutunci, wanda shi ne babban arziki, har yanzu muna amfana da wannan mutuncin. Kuma ne yanke ma mazance akwai waɗanda ai a abokansa za ka ga sun yi mana aike gida, kamar kwanaki ƙungiyar Izala ta aiko da kuɗin da bai gaza 500,000 ba. Da ta aiko da shi na sa aka rarraba, na ce su yaran gidan na sa aka ba Abdulhalim ya rarraba, aka na ce a rarraba har su da suke da aure da me duk aka bi ikol aka rarraba aka kai wa kowa. Kaga wannan ai arziki ne shi ma, kuma mun ci arzikin ubanmu ne a haka. Sannan za ka ga ka haɗu da wanda bai san ka ba, kamar ni da na ɗau fuskar shi, sai ka ga wani a kai ka kayi kama da wani aka irin wannan, Allah ya ji kanshi, nakan ji daɗi haka.
Daga Nijar.
Yawwa, to ka gani, nakan ji daɗin haka ba kaɗan ba. To amma kaga ita, ko na ce ita da mijinta suna da fahimtar cewa ko shi ya fahimtar da ita ga abin da ubanta ya mata. To duk irin wannan kaga ba abu ba ne da ni yanzu zan goya bayan shi ba, abu ne da su suka ga su ga nasu view din, ni kuma ga nawa view din, shi yasa na ja baki ne shiru. Wanda in suna ganin suna da wani haƙƙi, su sun ce sun kai kotu. To ban sani ba ko a garin neman kuɗin da za su suka kai makarantar kotu ne suka fito da wannan sigar, tunda a yanda na ji labari suna ƙoƙarin wai hahaɗa kuɗi za su shigar da makaranta kotu, za su yi mai irin wayannan abubuwan dai. Kusan shi ne zan ce ya leading ga buƙatar irin wannan taimakon.
Yanzu ba extension ma iya mace wannan kuɗi da mutane ke turowa suna ba da gudunmawa ne za a kai makaranta kotu.
To kusan dai ni kamar haka ni gaskiya na fahimci abin. Wannan fahimta ta ce na mutane suna ba su Aishan gudunmawa akan cewa za su kai makaranta kotu.
Amma su mutane ba da wannan, su sun ce mutane sun ba da in good faith cewa iyalan malam suna da buƙata. To wannan su abin da ya bayyana musu.
Abin da ya bayyana musu kenan.
To kuma abin da ya bayyana maka wannan kuɗi da ake haɗawa za a kai makaranta kotu ne.
To ai kaga ni da yake ina da wani ilimi a kai ne, su kuma jama'a ba su da ilimi, su sun yi da niyyar alheri ne. Su sun yi da niyyar alheri ne, amma su kuma in a other side su sun haɗa cabinet ɗinsu ne da su da wasu tsoffin ɗaliban babanmu da suke ganin ai tunda ba su da wani gurbi a wajen, ba su da wani gurbi a wajen, don haka sai suka jawo su, sai suka haɗa kai da ita mijinta, ko na ce ba ma mijin Aisha kawai ba, har da ma wasu ma mazan wasu matan, wasu ƙannan nawa. Don haka za a kai makaranta kotu, za a ansa makaranta, kaga daga ƙarshe za su gaji makaranta su yaran mata, sannan ku su ma mazan nasu su gada, ko dai yaya dai su suka sani dai a yanda suke. Kamar mu yanzu mu ba mu da buƙata, mu alhamdulillah iya mutunci da ya ban mana ya gama ban mana arziki, kuma mun gode da irin abubuwan da jama'a suke mana gaskiya.
To masu kallo da sauraro, tattaunawa ce muka yi mai tsawo Da Abdulrahman Muhammad Awal Adam, wanda yake ɗa ne ga Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Mun ji cikakken sunan shi, taƙaitaccen tarihin shi, dangantakar shi tsakanin shi da makaranta, dangantakar makaranta da ƙannin shi, kuma mun ji akwai dangantaka da alaƙa mai kyau. A cikin bayanansa mun ji cewa makaranta tana kula da su, ba kamar abin da muke gani a kafafe na yaɗa bayanai ba. Saboda haka a nan za mu ja linzamin shirin a madadin hukumar gidan talabijin ta Albani TV. Ni da na ja ragama, sunana Suleiman Abdullahi da ake mun laƙabi da Abu Albani. A madadin hukumar gidan talabijin ɗin da dukkan sauran ma'aikata, shi shugaban ita wannan cibiya gabaki ɗaya, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.